Masu kallo da sauraron mu ma'abota kallon tashar Hausa Bakwai, Assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa da ku a daidai wannan lokaci cikin wannan shiri na Mu Zagaye Duniya daga tashar Hausa Bakwai, tauraruwa al'umma, inda ni Abdulaziz Garba zan gabatar muku da labaran duniya. A yau insha Allah zan fara jaridar RFI Hausa. A shafinta ta rubuto: a yau gwamnan Kano zai koma jam'iyyar APC a hukumance. Gwamnan jihar Kano a Najeriya, Abba Kabir Yusuf, zai koma jam'iyyar APC mai mulkin ƙasar a hukumance a wannan Litinin, bayan da makon da ya gabata ya sanar da ficewarsa daga jam'iyyar NNPP. Sai kuma jaridar Cameroon Tribune, a shafinta ta rubuto: a yayin zaman kwamitin sakatariyar dindindin ta ƙasa ta tsarin Kimberley a ranar Juma'ar da ta gabata a birnin Yawunde, ƙarƙashin jagorancin mukaddashin ministan ma'adinai, masana'antu da ci gaban fasaha, an amince da kasafin kuɗin sefa biliyan 1.85 don ba shi damar gudanar da ayyukansa na sarrafa fitar da karafuna masu daraja. Jaridar DW Hausa shafin da ta rubuto: Sudan ta amince da shirin sulhu na mayaƙan RSF bayan da ta jima da fatali da duk wani kudirin sasantawa da mayaƙan RSF da ke mata tawaye. Daga ƙarshe rundunar sojin Sudan ta amince da wani sabon kudirin yin sulhu da 'yan tawayen wanda Amurka da Saudiya suka gabatar. Jaridar Leadership Hausa ita shafin da ta rubuto yadda amarya ta kashe mijinta da gubar bera a Jigawa. Rundunar 'yan sandan jihar Jigawa ta kama wata amarya da ta yi aure kwanan na ƙauyen Gauza, ƙaramar hukumar Jau ta jihar, kan zargin zuba guba a abincin mijinta, wanda hakan ya yi sanadin mutuwarsa. Jaridar Hausa Bakwai a shafinta ta rubuta: Ƙungiyar Tarayyar Turai ta cire Burkina Faso da Mali daga cikin jerin ƙasashen da ake ganin suna baiwa 'yan ta'adda tallafi. Wannan matakin zai fara aiki a ranar 29 ga watan Janairun 2026. Jaridar Abidjan Point a shafinta ita ta rubuto: a ƙasar Ivory Coast an kaddamar da sabuwar gwamnati mai mambobi 34, cike da mataimakan ministoci huɗu. An kafa sabuwar gwamnatin Cote d'Ivoire tun ranar Juma'a 23 ga watan Janairun 2026. Wannan sabuwar tawagar gwamnati ta ƙunshi mambobi 34 da suka hada da mataimakan ministoci huɗu, tare da samar da sabon mukami na mataimakin prime minister, wanda yanzu Mr. Tene Ibrahima Ouattara ke riƙe da shi. Jaridar Mali Point ita shafinta ta nakalto cewa malaman jami'o'i sun yi kira don yin oda. A kwanakin baya ne ma'aikatar ilimi ta ƙasar Mali ta sanar da jami'o'i game da batun watsi da ayyukansu. Sanarwar hukuma ta yi kira da abi tsarin doka da ke akwai. Ma'aikatar ilimi mai zurfi da bincike ta kimiyya ta aike da wasiƙa zuwa ga shugabannin cibiyoyin jami'o'in ƙasar. A cikin wannan takarda, hukumomi sun bayyana cewa sun lura da lokuta da yawa na watsi da aiki tsakanin ma'aikatan koyarwa da bincike. Jaridar Actu Cameroon a shafinta ita ta rubuto: ƙasar Kamaru na samun ci gaba sosai a burinta na zama cibiyar jijiyoyi na samar da alkama ga ƙungiyar tattalin arziki da kuɗi ta Afirka ta Tsakiya, CEMAC. Gwamnan Adamawa Kildare Tageke Bukar da Darakta Janar na IRAD Dr. Nawin sun kaddamar da girbin alkama a hukumance a wurin aikin gona na Wasande a ranar 23 ga watan Janairu. Makasudin shine tattara tan 600 na iri na asali. Za mu kakare ne jaridar TRT Hausa shafin da ta ce shugaba Tinubu zai kai ziyarar aiki Turkiya ranar Litinin. Tinubu zai kai ziyarar ce domin ƙarfafa alaƙar da ke tsakanin ƙasashen biyu tare da faɗaɗa haɗin kai a fannin tsaro, ilimi, ci gaban walwala, kirkire-kirkire da sufurin jiragen sama. To madalla, masu kallo, muna tare da Alhaji Yaya Barista, insha Allah, kamar yadda kuka sani, tare da shi in Allah ya yarda Za mu tafiyar da wannan shiri a daidai wannan lokaci. Alhaji Barista, barka da warhaka.
Adala Abdulaziz, masu kallo da sauraro a duk inda suke, muna gaishe su.
To madalla, insha Allah kai tsaye za mu fara da jaridar RFI Hausa, inda shafin da ta rubuto cewa a yau gwamnan Kano zai koma jam'iyyar APC a hukumance. Gwamnan jihar Kano a Najeriya, Abba Kabir Yusuf, zai koma jam'iyyar APC mai mulkin ƙasar a hukumance a wannan Litinin, bayan da a makon da ya gabata ya sanar da ficewarsa daga jam'iyyar NNPP. Alhaji Barista, kamar yadda kowa da kowa ya sani, biyo bayan wato lokutan da ya kwashe ko tsawon shekarun da ya kwashe yana yi ma wannan jam'iyya ta wato NNPP hidima-hidima, wanda dai da dama suna wato ainihin tofa nasu albarkacin baki, yayin da wasu kuma suke gani kusan ba abin mamaki ba ne. Kamar yadda kowa ya sani, siyasa kusan abin da ta gada ne, musamman a ƙasashen nahiyar Afirka. Kusan zan yance a nan wato musamman tashar Hausa Bakwai an kusan faɗan komai game da wannan ficewar shi daga wannan jam'iyya ta NNPP, kuma ya riƙe wannan jam'iyya da take mulki a ƙasar tarayyar Najeriya a yanzu, APC. Alhaji Barista, tafiyar da ake a yanzu, ban sani ba wace irin alaka kake gani a irin wannan tafiyar da ake a yanzu idan ta yi ƙarfi ta amsa sunanta tsakanin wato Abba Kabir Yusuf da shugaba Bola Ahmed Tinubu a irin wannan tafiyar da ake a yanzu, musamman idan aka iso lokacin zaɓe, babban zaɓe a wannan ƙasa ta tarayyar Najeriya 2027.
Na'am, a da farko dai alaƙansu za ta yi kyau kuma tana da kyau, domin Bola Ahmed Tinubu yana son Abba. Duba ganin cewar saboda daraja da martaba da matsayin da Kano take da shi da kuma yawan al'umma da yawan ƙuri'a a arewacin Najeriya, babu kamansu. Na farko. Abu na biyu, wannan zai iya zamantowa zakaran gwajin dafi na ainihin wato APC. Za a iya cewa sun tsinci dame akala, domin lokacin da ainihin wato aka yi gwagwarmaya 2019 zuwa 2023, duka muna can a lokacin, mun ga abubuwan da suka faru, kama daga inconclusive da kuma zaɓen da aka yi jinkirin sanar da shi, domin akwai guraren da aka jibgama jami'an tsaro da sauransu a INEC da sauransu. Ya kasance cewa su Abba su Kwankwaso suka yi ta zuwa suna kwana a can da sauransu, da kuma abubuwan da suka faru a wata mazaɓa tsakaninsu da Honorable, ya sunan shi, Alhassan Ado Doguwa. Duk yan Kano sun san me ya faru a wannan lokacin. Sai gashi yanzu kwatsam Abba ya koma APC. Wannan shine an tsinci dame a kala kenan. Kuma ba wai gwamna Abba ba ne kawai ya koma APC ba, domin APC an yi zaɓe suna da kusan gwamnoni kusan 20.
Daga baya ne, ya fi bayyana ko saboda matsayin shi na gwamna.
Irin na su Plateau, a'a, ba wai matsayin shi ma na gwamna ba. Akwai gwamnoni da yawa sun koma APC irin Plateau, Benue, Taraba, su Kwara da sauransu, da yawa sun koma APC. Amma me yasa na Abba ya fi ɗaukan hankalin mutane? Na farko dai, duba ganin cewar Kano babbar jiha ce. Abu na biyu kuma, duba ganin cewar waye mai gidansa, mai gidansa ba ƙaramin mutum ba ne. Abu na uku, duba ganin cewar saɓanin da yake tsakanin ainihin wato jigajigan APC Kano da kuma mai gidansa, domin Abba bayi da matsala da kowa. Abba ba shi da matsala da Ganduje, bayi da matsala da Abdullahi Abbas, bayi da matsala da su Alhassan Ado Doguwa da sauransu. Abba bayi da matsala da su. Matsalan da wannan Kwankwaso ne yake da matsala da su, shi mai gidansa. To shine yanzu kuma shi yasa kuka ga yanzu da Abba ya yi ƙudurin komawa da ciyamomi kusan 30 da wani abu da 'yan majalisunsa kusan 22 suka koma, wanda yake duka ina ga 'yan majalisunsu 24 ne ko da biyar na jihar Kano. To yanzu ya kasance cewa ya ja hankalin mutane saboda ina makomar mai gidansa. Kuma jam'iyyar NNPP mai littafi, ita wannan jam'iyya har yanzu na kotu, duk da kotun farko ta yanke hukunci, ta ba mai kayan marmari gaskiya. To yanzu kuma ainihin yanzu haka ita jam'iyyar NNPP mai littafi ba ta da rijista INEC, kuma ba ta da certificate. Shine zai Iya nunawa cewar Abba idan ya tsaya wannan jam'iyya, idan zaɓe zo ba za a iya, an samu irin wannan matsalan a Zamfara, ba za a iya bashi ainihin wato ainihin ba za ta bashi takardar tsayawa takara ba saboda jam'iyyarsa ba ta da rijista. To kuma in ba manta ba, kwanakin baya jam'iyyar din ta kori ainihin wato shugabanta na jihar Kano da dai sauransu da rigingimu. To ya kafa hujjoji da wannan. To amma ita siyasa demokradiyya ne, duba ganin cewar ɗa da uba ma sun zama jam'iyyu daban-daban. Yau ga Bello El-Rufai. Bello El-Rufai yana daga cikin matasan 'yan majalisu tarayya Abuja a Najeriya, dan tsohon gwamnan jihar Kaduna Malam Nasiru El-Rufai. Yanzu haka ina APC daram dam. Babansa Malam Nasiru Ahmed El-Rufai, tsohon gwamnan jihar Kaduna, ina ADC, kuma yana ɗaya daga cikin masu yakan APC. To kaga shi ma kuma ɗansa yana ɗaya daga cikin masu yakan duk wasu 'yan adawa saboda jam'iyyarsa ta ci gaba da mulki, ya ci gaba da shi ma riƙe Kaduna Central, Kaduna ta Arewa kai. To kaga wannan shine me za a ce shine demokradiya. Kwanan nan Abubakar Atiku ya ja ya tada guguwa shi ma a Adamawa da sauransu, ya koma APC duk da ya bar PDP, duk da shi ma baban nasan ya bar PDP din. Me yasa? Ai ba dole ba ne baba ya bi babansa zuwa ADC ba. Ina da right, ina da right ya zaɓi jam'iyyar da ya ga dama.
Siyasa riga ce.
To wannan ɗa da uba ma kenan, balantana yaro kuma da mai gidansa.
Haka ne.
To kaga wannan ba abun mamaki ba ne don Abba ya koma APC. Shi ya hango inda nasararsa take, kuma ciyamomi kusan gaba ɗaya suna goyon bayansa da kwamishinoninsa.
Idan aka duba, Alhaji Barista, duk suna yi ne saboda al'umma kamar yadda muka sani, musamman idan ka duba girman jihar Kano kuma Abba Kabir Yusuf. In ka duba jami'ar NNPP da dama a tafiyar da ake a yanzu nan, gaskiya suna bayyana damuwa, suna bayyana kuma takaici. Idan aka duba aka waiwayi, za ga cewa wasu na tofin alatsi ne, suna gani kamar ya watsa musu ƙasa ne a idanu, kuma ko in ce wato ya ci amanar su. Idan aka duba tsawon lokacin da ya kwashe ko shekarun da ya kwashe a wannan jam'iyya, lokaci guda a ce ya balle daga wannan jam'iyya kuma ya kama wata jam'iyya, ya kake ganin ra'ayoyin al'umma, musamman magoya bayan? Ka duba NNPP, ɗumbin magoya bayan da suke wato ainihin tattare da wannan jam'iyya, Alhaji Barista, shin akwai cin amana kamar yadda wasu ke nasu a sashe?
NNPP ta rabu gida biyu. Jam'iyyar NNPP, akwai NNPP ta asali, har yanzu suna nan, na mai kayan marmari suna nan a Kano. Jam'iyyar ANPP ta Kwankwaso domin tashi ce, suna nan. Yanzu komawan Abba, rundunoni sun rabu gida biyu, wasu sun bi Abba, wasu sun bi Kwankwaso, wanda mun gani Kwankwaso ya yi taro ko a jiya, fuskokin da suka bayyana a wajen shi wanda suka bi shi ne. Abba ya yi taro shekaran jiya, fuskokin da suka bayyana a wajen shi, ya raba babura kusan mashin kusan 1000 ya raba ma matasan jihar Kano, maza da mata. Kaga wanda suka bayyana da shi magoya bayansa ne. Akwai Farfesa Hafiz, wanda tsohon mataimakin Ganduje, wanda yake yana nan da shi, tare yake da shi, wanda yake akwai lokacin da muka je muna Kano, ɗalibai kusan 201 da 11 suka dawo daga India, muka je airport da shi gwamna, muka tarbo, muka zo Government House muka yi walima, ga mu ga gwamna ga Professor Hafiz. Professor Hafiz kuma bai sa jar hula ba, yana nan tare da su amma bai sa jar hula ba. Kuma shi ne ya ce da bakinsa, ya ce ba su ne ainihin wato su suka kafa Kwankwasiya su shida, kuma ba Kwankwaso ne ya fara sa jar hula ba, domin Kwankwaso ya ce duk wanda ya bar su ya cire masu jar hula. Shi yasa suka maida martani akan cewar jar hula ba tashi ba ce, ba shi ya fara saka jar hula ba. Kaga ko a taron da muka yi Government House ɗin nan a wannan lokacin da wannan ɗalibai, ga gwamna, ga mataimakinsa, ga kwamishinoninsa gaba ɗaya, kujeran mu ɗaya, teburin mu ɗaya da ɗan shi ɗan Kwankwaso Mustapha, kwamishinan matasa da wasanni. To kaga Mustapha nan yanzu haka har yanzu ba tabbaci, ana raɗe raɗin cewar Mustapha bai bi Abba ba, domin Mustapha ana raɗe raɗin ma yayi murabus, wasu a ce gwamna ya sauke shi, wani a ce yayi murabus. Har yanzu ainihin wato Mustapha Kwankwaso ba san makomarsa ba, san matsayinsa ba. Amma a taron da wani Kwankwaso ya gudanar a kwanakin baya, ga Mustapha tare da shi. To kaga zai iya yiwa shi kaga yana nan tare da mai gidansa. Teburin mu ɗaya da Mustapha da chairman na Nasarawa Local Government Ogan Boye. Kaga su ciyamomin nan kaga da yawa duk sun bi Abba, domin menene? Suna duba me ake kira, suna kallon samun su ne. Yanzu shugaba Bola Ahmed Tinubu ya yi sign a majalisa, ya tura majalisa ya yi sign.
Kuɗaɗen local government zai zo daga federal government kai tsaye. Kuma a tarihi Kwankwaso shine ya fara riƙe kuɗaɗen ciyamomi a Kano, kuma har ya ɗabbaga gwamnoni suka fara riƙe kuɗaɗen ciyamomi. To kaga ciyamomi yanzu mafi akasari ko ba na APC ba za su goyi bayan Bola Ahmed Tinubu, saboda shine farko fiye da shekara 10 ainihin wato ciyamomi kuɗaɗen su sai a wajen gwamna suke fita, gwamna ne yake ba su kuɗaɗen su. Amma yanzu shugaban kasa ya sa sayin kuɗaɗen ciyamomi daga federal government kai tsaye, wannan kuɗaɗen za zo ba daga gwamna ba ne, ba za su biyo ta hannun gwamna ba. Amma da sai abin da gwamna ya ga dama zai ba su. To kaga yanzu ma za su iya yin budget da kamsulolin su da sauransu, ka gani ba? To wannan shi na ɗaya daga cikin nasarorin da ciyamomi suka samu a wannan lokacin. Kaga dole ne su bi Abba. To kaga wannan za mu iya jira mu ga yanzu zaɓen 2027 akwai aiki, akwai siyasa a Kano, kuma insha Allah za mu kasance a can kamar yadda muka kasance zaɓuka duka da suka wuce, domin ana ganin kamar za su iya tsaida Kwamare Abdulsalam mataimakinsa. Kuma yanzu za mu jira mu gani, da wuya ya tafi da mataimakinsa, kuma middi mataimakinsa bai yi murabus ba ko bai bi shi ba, su Honorable Ismaila Falgore na za su tsige shi, domin shi ne shugaban majalisar wakilai na jihar Kano, kuma shi ya ake kira kaman yanzu ya zama ma kaman dura dura ɗin Abba ne, duk inda Abba yake tare suke, shugaban majalisa. To kaga za su iya tsige shi, kuma ana raɗe raɗin imma su ɗauki wani daga cikin kwamishinoni, imma kuma su ɗauko ainihin tsohon ɗan mataimakin takarar Gawuna, Murtala Sulen Garo, wanda ake kiransa da ɗan lelen Ganduje, domin yaron Ganduje ne, a bashi mataimakin gwamna.
Madalla. Insha Allah za mu ci gaba da ainihin ƙasar Sudan. Jaridar DW Hausa ta ce Sudan ta amince da shirin sulhu da mayaƙan RSF bayan ta jima tana fatali da duk wani kudirin sasantawa da mayaƙan RSF da ke mata tawaye. Daga ƙarshe rundunar sojin Sudan ta amince da wani sabon kudirin yin sulhu da 'yan tawaye wanda Amurka da Saudiya suka gabatar a makon da ya gabata ne. Alhaji Barista, sanin kanka ne, Amurka da Saudiya, wanda a karon farko ne za mu bayyana cewa wato suke ƙoƙarin haɗa kawunan su, domin aka duba tun farkon barkewa wannan yaƙi a ƙasar Sudan Afrilun 2023, abubuwa da yawa sun faru, kuma ƙasashe da yawa sun ta tai an ta neman yin sulhu akalla so 7 zuwa 10, amma abin ya citira. Kuma kamar yadda muka sani, a makon da ya gabata ne wannan sojoji ƙarƙashin Janar Abdul Fattah al-Burhan suka sake ƙwace wannan birni na Khartoum, wanda ana gani kamar abubuwa yanzu suna komawa daidai a wannan ƙasa ta Sudan. To wannan dai sanarwa ce za mu ya mu ce kamar yadda labaru suke bayyana cewa Saudiya ce ta nemi Amurka da ta kawo ɗauki, ta shiga tsakani na ganin cewa wato wannan yaƙi ya zo ƙarshe a ƙasar Sudan tsawon wato ainihin shekara 2 zuwa 3 da wannan ƙasa ke fuskantar zulumi da kuma takura na taɓarɓarewar tsaro. Alhaji Barista, wannan karon gwamnatin Janar Abdul Fattah al-Burhan ta amince, wanda ba kasafai ake ganin ta fito ta amince ba. Menene dalilin da yasa ta fito ta amince a wannan karo? Ko wala Allah waɗannan ƙasashe guda biyu sun haɗa kawunan su ne domin shiga tsakani, Saudiya da kuma Amurka? Shin me yasa a wannan karo gwamnatin Janar Abdul Fattah al-Burhan ta amince? Akwai yiwuwar tasirin wannan sulwa wannan tafiyar da ake yanzu da yake sun haɗa kawunan su na shiga tsakani waɗannan ƙasashe biyu, Saudiya da Amurka?
Na farko dai, kullum abun da muke magana a kai kenan, sulhu. Yaƙin nan ba za su taɓa cin nasara ba, duk ɓangarorin guda biyu. Kullum ina maganan cewar sulhun nan shine mafi ala ga duk ƙasan da take yaƙi da 'yan ta'adda, musamman irin ƙasar Sudan da wanda jagororin sanannu ne. Su sun san da suwa suke yaƙi, ba irin 'yan iskan 'yan ta'addanmu ba, matsorata 'yan sarika noke. Sudan, fadon gwamnati El Bashir ne ya janyo Sudan ta dare gida biyu, duk da mun ga shugaban ƙasan wanda aka sani sun karɓe Darfur da sauransu, sun koma birnin Darfur.
Shin ƙarin farashin biredi ko?
Sulhu manyan janarori guda biyu ba ƙaramin abin da ya gagara a Libya har yanzu. Ƙasar Libya tun faduwan Gaddafi shekara 10, abin da ya gagara kenan. Sudan, wallahi kullum ina magana, duk wanda ya san Sudan a da, yanzu kuma ya ga Sudan ko ya ga yadda Sudan ta kasance, Sudan yanzu ta zama abun tausayi. Haka makwabtansu ƙasan Chad, musamman wanda suke akan iyaka da Sudan. A gaskiya yana da kyau idan suka yi sulhun din suka aje makamai, Sudan a shekara 5 nan gaba in an ce maka ita aka yi yaƙi a cikinta, zaka ce ƙarya ne.
Saboda gyaruwan da za ta yi. Sudan ƙasa ce mai albarka. To muna fatan wannan sasancin ya tabbata. Idan ya tabbata, walillahi alhamdu, ƙasan za ta zauna lafiya kuma za su ci gaba.
Bangaren Hamdan Daglo su amince ko? Wanda dama ba su amincewa.
Kwarai da gaske.
Insha Allah za mu ci gaba da Leadership Hausa. Shafin ta dace yadda amarya ta kashe mijinta da gubar bera a Jigawa. Rundunar 'yan sandan jihar Jigawa ta kama wata amarya da ta yi aure kwanan na ƙauyen Gauza, ƙaramar hukumar Jahun ta jihar, kan zargin zuba guba a abincin mijinta, wanda hakan ya yi sanadin mutuwarsa. Alhaji Barista, wannan al'amari kusan za mu ce ya zama ruwan dare, kuma idan aka duba mafi akasari yana faruwa ne musamman yadda wasu iyayen suke ainihin kai 'ya'yansu, musamman zamantakewa ta aure da sauransu, wanda ake tilasta musu auren wanda ba shi kenan ba. Wannan labari ya zo ne saboda tirsasa mata da aka yi, kamar yadda ainihin labarin ya bayyana. Wala Allah tana da wanda dama take so, amma ya tutura ba a ɗaura musu aure da shi ba, sai wanda shi iyayen suke so. Yanzu ga shi tafiya ta yi tafiya, ai mata auren dole, gashi ita kuma ta yi ajalinsa, ta sanya mishi guba abinci wanda ya ci, wato ainihin ya ce gagarin kunan. Alhaji Barista, idan aka duba wannan a kodayaushe zan iya ce Hausa Bakwai tana ɗaya daga cikin tashoshin da take kira akan wato batu na auren dole, Alhaji Barista, wanda gaskiya ba daidai bane, yana taka kuma mummunan sakamako a zamantakewa ta aure ta yau da kullum. Wannan baiwar Allah ta amsa laifinta, tana garkami ila yau, tana hannun hukuma, kuma ana ƙoƙarin gurfanar da ita gaba kuliya akan abin da ta aikata. Me za mu yi mu fahimta akan wato ainihin wannan al'amari, ko in ce kiraye-kiraye da ya kamata a yi a yanzu ga iyaye waɗanda, Alhaji Abasa, suke da wannan ra'ayi ko suke da wannan niyya na kai 'ya'yansu auren dole?
Da farko dai ya kamata a ce gwamnatoci, musamman gwamnatin jiha, yana da kyau ni a nawa ganin su fara ma kama iyayen nan tukunna.
Da suka
Su fara kama iyayen da suke tirsasa ma 'ya'yansu. 'Ya'yansu nan idan suka yi kisa, bai kamata ba a tuhumi 'yar ita kaɗai, ya kamata a fara kama iyayen tukunna, a tuhume su, to hukuncin da za a yanke a fara yanke masu tukunna.
Tunda su ne tushen abin komai. Haka ne.
Auren dole ba musulunci ba ne, musulunci ma bai yarda da auren dole ba.
Tabbas.
Kuma a da ne aka yi irin wannan zamanin, ya wuce, ba wannan zamanin ba. Wannan zamanin ba wai idan ma har ka fahimci wai mace ba ta son ka ko kuma tana yi maka kwana-kwana, cikin ruwan sanyi kamin rana ta faɗi, fita daga kwananta, fita daga ita. In ba ka yi sa ba, ko ta illata ka ko kuma ta kashe ka. Wata za ta gudu. Kwanakin baya nake ganin bidiyon wata ta gudu ta tafi Kaduna daga jihar Katsina. Auren dole ne. Da ta ga lalle auren zai tabbata, kawai daga ita sai rigan jikinta ta je tashan mota ta tafi Kaduna. A Kaduna ma bata san wajen, bata ma taɓa ma zuwa Kaduna ba, kuma ba su da family a Kaduna.
Ikon Allah.
A haka ta gudu, haka kuma ta je ta shiga bariki, ta zama yar bariki.
Don gudun abin da zai In ta yawo.
Saboda menene? Ai gwanda wannan da kuma wanda kuma ta yi Wanda ta yi kisa.
Ta aikata kisa.
Ba yau aka fara ba.
Haka ne.
Ba yau ne ainihin wato mata suke yanke gaban maza ko kuma suke saka masu guba ko suke soka masu wuka ko suke illata su ba akan auren dole. Amma har izuwa yanzu iyaye ba sa hankalta. Har izuwa yanzu iyaye ba sa natsuwa, ba sa wannan menene amfanin auren dole.
Ana ci gaba da
Wasu iyayen kuma mafi akasari ba don Allah ne suke wannan auren ba. Mafi akasarin ce maka 85, 95 cikin 100.
Idan mijin na da Allah misali abin hannu ko hannu da shuni.
Ba don Allah ba ne. Musamman idan kana da hali, kana da wadata, sai su ce ga inda za ki huta, mu ma ga inda za mu huta, ko kina so ko ba kya so sai kin aure su. Wasu kuma sun ci kuɗaɗen mazajen din, sun ci kuɗaɗen mazajen din, kuma sai su gadda nauyi, kuma su a ce wai ya taƙi. Ita kuma yarinya, yan matan yanzu mafi akasari gaskiya mace ta ce tana son ka, ba don kuɗin ka take son ka ba.
Sosai.
Wata ba za ta so ka don kuɗin ka ba, don tana son ka fi sabilillahi, har zuciyanta ne take son ka, ba wai don kuɗin ka ba. To kaga irin wannan abubuwan ne a gaskiya ni kam ina gani, ni in zan yi hukunci zan fara hukunta iyayen yara, iyayen yara matan nan. Kuma akwai laifin mazajen. Mazajen har yanzu ba ma yin hankali. Ya za a ce wai mace ba ta son ka, ka yadda ka aure ta? Ya za a ce kuma ka tabbata Ka tabbata da yawa wanda ake kashewan ma
Mazajen da wasu mazan da nasu ko Nasu laifi a taurin kai da kuma so in ya rufe yawa.
Ina gaya maka no, bari maganan so Abdulaziz.
So ya rufe musu idanu su aikata. A Alhaji Abbas, wani lokacin so ne yake rufe musu idanu, wani lokacin sukan amince abin da ba shi kenan ba.
So
Wasu mazajen yawa sai su je su aikata bi su a tunanin su suna son yarinya ne.
Wannan hauka ne. Ni a nawa wajen ba so ba ne. A na waje rashin hankali ne, ba so bane. Me amfanin ka so yarinyar da ba ta son ka?
Ya kai ga ajalinsu.
Me amfanin Akwai dubunnai wanda suka fita.
To a nan matsala take.
Yau a wannan zamanin namu na yanzu, yarinya idan kyau take da shi, in diri da take da shi, akwai wadda ta ninninka ta da shi. In ilimi ne, in ma haukan ne ma, akwai wanda ta fita. Yau a wannan lokacin yanzu, ni ba yabon kai ba, wallahi ni ba zan tsaya in bata lokaci na ma akan mace ba.
A bai zai yiwu ba ai. In ka ce ba ki yi kam na kama gaban kaina ke.
Ka gane In kika ce ba kya yi da ni, to ni ma kuma ba na yi da ke.
Ka'idar soyayya ma ke.
Ni ma kuma ba na yi da ke. Yaushe zan tsaya in bata lokaci? Sai in je in kwanta da hankali na nemo wadda ta fiki.
Haka ne.
Ta fiki komai da komai. Me za ka tsaya kana bata lokacin ka? Ai yanzu ba wai ma ka aure ta ma, ba wai ma ka aure ta wai ta kashe ka ba ma. Ba zan ma tsaya ma wai idan wai ta nuna ba ta so na wai tsaya ma bata lokaci na ma a banza ma a kanta ba.
Ba daidai ba ne.
Wannan mazan ma da ake kashewa, wallahi da laifinsu.
Haka ne.
Su ma wanda ake kashewa suna da laifi. Ya zai mace ba ta son ka kuma ka yadda ka aure ta? A wannan zamani yanzu kuma ka san yan mata yanzu yadda suke kashe maza, kuma ka yadda ka aure ta in ba hauka da rashin hankali ba.
Inda ka san ba su kana cusa kanka. Asa wasu ana musu fatawa akan watakila in aka yi aure sannu a hankali za ta zo ta saba, soyayya za ta shige ta.
Wannan zamani ya wuce a da an yi wannan.
Yawa, wasu suna da wannan manufa kansu.
Akwai bari in gaya maka, akwai babban yayanmu wanda kakanmu, wanda tukurana kakanmu ya haɗa aure kusan 12, yar goggo, yar kumbo, yar kawu, yar baffa, haka da dan haka ya gwamutsa wannan auren. Da ya gwamutsa wannan auren, a cikin yan matan mun san akwai wanda ba sa so, amma menene, wannan zamanin da ne, amma menene, a hakan din kuma suka zauna suka yi haƙuri. Ina tabbatar maka Abdulaziz, a kusan aure 10 nan, ina ga aure ɗaya ne na san ya mutu.
Iko Allah.
Aure ɗaya ne a cikinsu na sai ya mutu, yanzu har jikoki suke da shi.
Iko Allah.
Amma shi kansa daga baya a cikin kuma rukuninmu kakan namu ya so ya yi irin wannan. Daga baya wasu daga cikin kakanni na suka ja hankalinsa akan cewar da in ka yi masu wane su Abdurrahman haka, da in ka yi masu haka, yanzu wannan 'ya'yan zamani ne, ba za su yadda ba. Aka ja hankalinsa haka kuma sai ya bari. Kowace tana samu wanda take so, kowanne ya samu wanda yake so. A cikin family ma in ka shirya da yarinya tana son ka, kana son ta, shikenan iyaye su haɗa. In ko ba ku shirya ba, ka je ka nemo ta, ita ma ta kawo wani, shikenan sai a yi. Amma ba za a yi irin shinkafa da waken da aka yi a da Yayin da ya riga yayin wannan Haba Allah.
Ba daidai ba ne. Gaskiya ya wuce, duk zamanin jahiliya ne. To insha Allah za mu ci gaba da jaridar Hausa Bakwai.
Su ci gaba da auren su, a ci gaba da kashe.
Insha Allah a shafin da ta ce ƙungiyar tarayyar Turai ta cire Burkina Faso da Mali daga cikin jerin ƙasashen da ake ganin suna baiwa 'yan ta'adda tallafi. Wannan matakin zai fara aiki a ranar 29 ga watan Janairu 2026. Ranar Juma'a kenan wannan mataki zai fara aiki. Wannan gaskiya sanarwar, in na duba wasu suna gaskiya mamaki, kuma akwai abin mamaki a cikin wannan sanarwa, Alhaji Abbas, ta in aka duba irin wato tawaye ko in ce fatali da wasu ƙasashen da ƙasashen Turai suka yi da dama ga waɗannan ƙasashe a yammacin Afirka, musamman Mali, Nijar da Burkina Faso. Duk da dai wannan sanarwar babu ainihin jamhuriyar Nijar a cikin wannan sanarwa. To amma idan aka duba Mali da Burkina Faso, hadda ita ma jamhuriyar Nijar, akwai ƙasashen da kamar yadda kowa ya sani suke musu hidima hidima musamman ɓangaren tsaro, wanda an riga da an daɗe da raba gari da waɗannan ƙasashe bayan Amurka da kuma wato ainihin su Faransa da sauransu, wanda abin mamaki ne yau a ce tarayyar Turai ta fito a hukumance tana ayyana cewa ta janye ko ta cire waɗannan ainihin ƙasashe Mali da Burkina Faso daga cikin ƙasashen da suke tallafawa 'yan ta'adda a cikin ƙasashen su, waɗanda wato ainihin suke ba da gudunmawa kenan idan aka duba ga ainihin haɓakar tattalin haɓakar wato ainihin taɓarɓarewar tsaro a cikin waɗannan ƙasashe. Amma aka duba ƙasar tarayyar Najeriya tana daga cikin jerin waɗannan ƙasashe har ila yau, ita ba za a iya ce ko an janye ta ba, duba ga cewa an daɗe, ba ma yanzu ba ne, tun tsawon shekara da shekaru dama ke zargin gwamnatin tarayyar Najeriya da hannu dumu-dumu akan taɓarɓarewar tsaron da ake fuskanta wannan ƙasa ta tarayyar Najeriya. Alhaji Abbas, ya kake ganin fitowar ƙungiyar tarayyar Turai a tafiyar da ake a yanzu? Domin zan ce kusan tamkar ta yi amai ne kuma ta lashe, wanda a da tun can ba taɓa tunani akwai lokacin da za a zo na ganin ta fito ta yi wannan sanarwa ba. A taka manufar neman gindin zama ne ko neman ƙara kuma ƙarfafa alaƙar da ke tsakanin ta ne da waɗannan ƙasashe guda biyu?
Kai gaskiya ce ta bayyana, ba wani abu bane. Dama su shugabannin nan guda biyu kowa ya san irin ƙoƙarin da suke na yakan 'yan ta'adda. Abun ne wato yayyewa. Su ma sun zo sun samu, kuma ana ta Bulbulo da suna tuka ana warwarewa, ana ta bulbulo da haɗa sauran harkan ta'addancin daga ƙasashen waje da sauransu. Wancan yanzu ne Allah ya kama bakin su, kuma ya kamata duk da haka kuma su yi hankali kar a yi masu shigo-shigo ba zurfi a illata su ko kuma ƙulla masu wani makircin din. Duk da suna da experience ƙwarai da gaske, amma kullum ina maganan cewar su ci gaba da alaƙa da hudda da ƙasashe masu manufa mai kyau domin su tallafa mai juna kuma su ci gaba da samun nasarori akan insecurity da yake damun su da kuma sauran matsalolin rayuwa na ƙasashen ɗin. Wannan shine kawai. Amma wannan yana ɗaya daga cikin abun da muke ganin cewar gaskiya ce ta fara bayyana. Dama yawanci wani abun shari'a ake musu da maƙarƙashiya domin ba a son su a mulki. To sai gashi yanzu kuma gaskiyan tana bayyana akan yadda suke tafi da mulkin su da sha'anin su ta'addancin nan, shine kawai.
Baka da manufa kan dalilin da yasa ba ta ainihin sanar da jamhuriyar Nijar daga cikin waɗannan ƙasashe ba, sai Mali kawai da Burkina Faso, kuma kusan aka duba tafiyar su ɗaya ce, Alhaji Barista?
Kasan Nijar fa har izuwa yanzu fa, kasan riƙe Bazoum ɗin nan fa har izuwa yanzu fa akwai matsala. Shi kansa Abdurrahman Tiani ya san control ɗinsa ne Bazoum.
Fiyon ko?
Eh, riga kariya ce, riga kariya ce a wajen shi. Riƙe Bazoum nan fa har yanzu akwai matsala a wajen a Niger. Kuma in ka kula ɓangarorin Niger daban-daban yadda harkan ta'addanci ke wannan, shi har yanzu Abdurrahman Tiani ai sun ƙi su amince, ba su amince da shi ba, kuma har yanzu ƙoƙari suke ya za su yi su kawar da shi. Kaga ba abu mamaki ba ne don ba su saka Niger ba, kuma jiya jiya ne su. Kaga Mali, Burkina Faso ai sun daɗe a mulkin ɗin, kuma sun daɗe sun da suka yi ma fararen hula juyin mulki. To yanzu ne ake fahimta abun Niger a gaba ne. Za mu jira mu ga lokaci, za su iya sako Niger ko kuma za su iya ƙulla masu wani sabon abu, za mu jira mu gani.
Za mu ci gaba da jaridar Abidjan.net. A shafin ta ce a ƙasar Ivory Coast an ƙaddamar da sabuwar gwamnati mai mambobi 34, ciki har da mataimakan ministoci huɗu. An kafa sabuwar gwamnatin Cote d'Ivoire tun ranar Juma'a 23 ga watan Janairun 2026. Wannan sabuwar tawagar gwamnati ta ƙunshi mambobi 34 da suka hada da mataimakan ministoci huɗu, tare da samar da sabon mukami na mataimakin Prime Minister wanda yanzu Mr. Tene Ibrahima Ouattara ke riƙe da shi. Wanda in ka duba, Alhaji Abbas, ta dama babu wannan sabuwar gwamnati ta shugaba Alassane Ouattara biyo bayan dawowarsa ragamar mulkin shugabancin wannan kasa ta Ivory Coast. In ka duba wa'adi na huɗu, yayin da wasu ƙasashen ma wa'adi takwas ne, gashi har an yi rantsuwar kama aiki amma ba kafa sabuwar jam'iyya ba, sabuwar gwamnati ba, amma kuma an bayyana cewa nan da 'yan kwanaki za a kafa. Waɗannan mambobi 34, a sanin kanka na kwanakin baya shugaba Alassane Ouattara ya ma ainihin bayyana cewa ya sallami wasu ministocinsa da dama, ko ce jami'o'i na gwamnati, har da shi prime minister ne. To wannan akwai ma sabon mataki, ko ce sabon mukami wanda ainihin aka tabbatar, wato mataimakin prime minister. Alhaji Abarsa, kake ganin wannan tafiya ta sabuwar gwamnati Bola Ahmed Tinubu, ta sabuwar gwamnati Alassane Ouattara, yayin da wata ƙasa ita ila yau babu ainihin zancen ma ko za a kafa ko ba za a kafa ba?
Kar ka ce wata ƙasa.
Alhaji Barista, tun da ka fahimta shi ke na buta shi akai. Kuma abin mamaki, Alassane Ouattara har da mata a cikin su, Alhaji Wanda an ba su manyan mukamai.
Kar ka yi kona, Abdulaziz. Kamaru mun riga su yin zaɓe nesa ba kusa ba. Jiya jiya suka yi zaɓe, gashi sun ɗauki hanya ta kafa sabon gwamnati. Wannan duk hanya ce suka ɗauka da ƙirƙiro da wasu ofisoshi da sauransu wanda da ba su da shi ma, da kuma ƙara ma wasu ƙarfi da ƙirƙiran wasu da sauransu, duk don ƙasan ta ci gaba. Burkina, Cote d'Ivoire kam ta ci gaba.
Sosai.
Ko kana son Ouattara ko baka son Ouattara, Ouattara ya gyara Cote d'Ivoire. Shi yasa ni bana adawa da, zan yi adawa da zarcewansa a yi canji, domin ba shi kaɗai ne goni ba. Amma idan ka duba ta wani ɓangare, Ouattara ya gyara ƙasar, kuma yanzu ya ɗauki hanya na ƙirƙiro da faɗaɗa, wato isan ma da al'umma abin da suke buƙata. Yau wata nawa ne yau tun da muka yi zaɓe a Kamaru?
Uku ko?
Me uku? A watan nawa ne muka yi zaɓe?
Da bayyana sakamako 3 ne a Oktoba ba?
Tun da watan da aka yi zaɓe, Tun da watan da aka yi zaɓe.
An bayyana sakamako 12. Amma an sanar za a kafa.
Tun da watan da muka yi zaɓe, watan nawa ne muka yi zaɓe?
A watan Oktoba ne yayi.
Yau wata nawa?
Shine 3 ba na ce ba?
Wata 3. Alassane Ouattara, wata nawa ne? Wata nawa?
Uku zuwa wata Oktoba, ka lissafa mana, muna na watan Janairu.
January ya To ka ce ma wata 4.
Wata 3, sama da wata 3 kenan. Mun shiga huɗu.
Cote d'Ivoire yaushe suka yi zaɓe?
Haka ne, mun riga su.
Yaushe ne suka yi zaɓe Cote d'Ivoire? Ai jiya jiya ne suka yi zaɓe, amma gashi nan sun ɗauki hanya na kafa gwamnati. Amma wannan yanzu mu a nan ko alama babu, alaman ɗin ma babu shi, an faɗa ko alama babu. To kaga wannan ban san me suke jira ba, mu ba mu san me suke jira ba.
Ya kake ganin mata a fagen siyasa a wannan ƙasa, Alhaji Barista, wanda ba kasafa ake ganin gwamnoni dai suna kunce shugabanni suna damawa da mata ba, musamman a cikin sabuwar gwamnatin tasu, in ka duba?
Kai, yanzu mata a siyasa a ƙasashen mu Afirka, tafiya da su yana da kyau, duba ganin cewar wallahi suna ƙoƙari wajen musamman tallafa ma mata. Akwai wata kwamishiniya, jiya na ga wata kafa ta yi fira da ita, kwamishiniya ce na jin kai da walwala da agaji na jihar Kaduna. Matan a yadda na ji tarihinta, tana shekara 42 zuwa da uku, amma idan ka ji irin ayyukan da ta yi kamin ma ta zama kwamishina, idan ka ji irin makarantu da ta gina da asibitoci na tallafa ma mata masu haihuwa, da ɗaukan ɗalibai mata su je su yi karatun medicine, su yi karatun doctor, su zo su yi aiki a jihar Kaduna, wallahi tallahi idan ka ji bayaninta, ka ji labarinta, to ni in ba don a gidan talabijin ta yi wannan bayani ba, zan iya cewa ƙarya take yi. Wallahi irin aiki da na duba shekarunta, na duba kuma na ji kuma irin ayyukan da ta yi da su project project da irin marayun da ta ɗauka daga jihar Borno zamanin Boko Haram, da tallafa ma mutane da take yi kusan dubunnai da take yi a shekarunta, sai nike ganin cewar kamar ba gaskiya ba. Amma yana duba na ga a kafan talabijin ne kuma na ƙasa, babban gidan talabijin. To kaga mata, akwai mata da yawa wanda suke jarumai, akwai mata da yawa kuma masu tausayi, akwai mata da yawa kuma ina tabbatar maka mukamai a mata, mata ba su fiye sata ba kamar maza. Mata yaushe rabon da kaji ai da ya kamin kaji an tuhumi mace EFCC an tuhumi mace da handaman biliyoyin kuɗi, handama da babakere, za ka ji an tuhumi maza 10.
Da wuya kama su da wannan laifi na sama da faɗi da kuɗaɗe. Gaskiya gaskiya ba kasafai ba ne.
Ka gane ba? Mafi akasari mu ne barayi.
Haka ne.
Yau Alassane Ouattara yau in ya ɗauki matasa, ya ɗauki mata, ya ɗauki mata ya naɗa su mukamai, wallahi za ka ga ofisoshin
Guda biyu aka ba wa manyan mukamai a wannan sabuwar gwamnatin tasa.
Yana da kyau, yana da kyau, kuma ina tabbatar maka wasu za su biyo baya. Ai ya ɗauki alƙawari.
Kamar na Gabon ne shi ma.
Ai ya ɗauki alƙawari, alƙawarin da ya ɗauka akan cewar a gwamnatinsa zai tafi da mata da matasa.
Sabuwar gwamnati. Haka ne.
Ko ba haka ya ce ba? Ya ɗauki alƙawari, kaga kuma wannan Babu wa'annan matan, wa'annan manyan mukaman guda biyu, ai ba karaman nasara bace a wajen matan Cote d'Ivoire.
Akwai alamun cikawa. Haka ne.
Kuma kowa ya sani, kuma shi kansa Alassane Ouattara ya san mata sun ba shi gudunmuwa kusan a ce 85 cikin 100 a ƙasan Cote d'Ivoire.
Shi yasa yake damawa da su.
Kaga wannan shine yanzu muna jira mu ga a ƙasan mu Kamaru, mu ga mata wani mukamai ne za a ba Kamaru, mata a Kamaru, wani mukamai ne za a ba matasa a Kamaru.
Sai ma an kafa tukuna sabuwar gwamnatin tukuna an gani ko?
Muna jira mu gani ba, Abdulaziz.
Insha Allah.
Domin har yanzu gwamnatin bacci take, mu ba mu sani ba ma yanzu. Wala Allah taima haka za mu ƙare shekara 7.
A to. Ya kamata ta farka insha Allah. To godiya ta musamman, in Allah so ya yarda, duba ga yanayin lokaci nan za mu naɗe taburman shirin. Godiya ga waɗanda suka saurare mu a daidai wannan lokaci. Godiya a ɗakin watsa shirye-shirye kamar yadda kullum, Adamu Sadu injiniya, a ƙarƙashin babban mai gida Malam Abdullahi Sadu muka jagoranci wannan shiri, da mai kula da yan jaridu Malam Zakari Sadu. Ni Abdulaziz Garba nake ce da ku mu haɗu gobe Talata idan mai kowa mai kuma ya kai mu, inda za mu sake zuwa muku da sabbin labaran duniya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.